Da safe ka wanke shi da ruwan zafi, daga nan ka kuma shafawa. Wallahi ɗan uwa, ba za ka yi sati guda ba sai ka fi ƙarfin matanka guda biyu, sai ka fi ƙarfin matanka guda uku, sai ka fi ƙarfin matanka guda huɗu. Wannan sirrin na ba da shi ne alfarmar Muhammadun Rasulullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu aure kawai nake so su haɗa wannan abu. Wannan laƙani, ‘yan uwa maza masu aure wanda suke da matsala da ta shafi abin da ya shafi ƙanƙancewar gaba ko lanƙwashewarsa ko kuma rashin samun gamsar da iyali. Ga mutumin da baya iya gamsar da iyalinsa, idan mace ɗaya ce da kai, kar kai wannan aiki. Ka nemi ƙayar tsidau, ita ce wacce ake ce mata ƙayar raƙumi. Sai ka nemi farin gagai, sai ka nemi lubban zakar, ka haɗe su ka dake su yi laushi ɗan uwa. Idan suka yi laushi, sai ka nemi man zaitun kawai ka haɗa shi, ka gauraya shi, ka cakuɗa shi ya yi laushi sosai. Ga mutumin da gabansa ya karye ko jijiyoyinsa suka kwanta baya aiki, ga mutumin da gabansa ya mutu baya aiki, ga mutumin da baya iya gamsar da iyalinsa, ga mutumin da ya shafi cewa gaba ɗaya shi ƙanƙanin gaba ne da shi, wannan shine maganinsa. Idan ka haɗa wannan, za ka riƙa shafa shi, za ka riƙa shafa shi da safe da daddare, amma da ruwan ɗumi ake wankewa. Wannan na baku ne saboda darajar Muhammadun Rasulullahi, annabi ɗan gatan Allah. Allah ya saka masa da alheri. Dan Allah ku yi masa salati, ku yi salati ‘yan uwa, ladan Allah ya kai ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan za ku iya tuntuɓa ga mai neman ƙarin bayani 07060667772 ko kuma 07055977091 domin ƙarin bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.